Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sanin karkance da kwacin samun shirin. Alhamdulillah, kamar yadda muka alƙawari cikin satin nan za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kamar yadda muka saba. Cikin yardar Allah yau mun fara da wasu hotunan Maryam Yahaya da ta yi a ƙasar Saudiya da ya ɗauki hankala. Maryam Yahaya ta kasance jarumar Kano da ta fara haskaka a masana'antar Kano tun lokacin da ta fito a cikin shirin Mijin Yarinya, da ta yi aktin da ya burge al'umma, inda daga nan kuma ta fara yin shuhura a cikin wasu fina-finan. Jarumar tun bayan da ta warke daga matsayin rashin jiya da ta yi a shekarun baya ne, sai kuma ake ta hangen hotunanta a ƙasashe daban-daban kamar su Dubai da Amerika. Inda yau kuma muka hangi hotunanta a ƙasar Saudiya kamar yadda za mu sako muku hotunan yanzu. Sai dai kamar yadda aka saba a koda yaushe in kai abu akwai waɗanda za ka burge, akwai kuma waɗanda za su ƙalubalance ka. Inda muka samu tsaikon wasu al'umma a shafin nata bayan ta wallafa waɗannan hotuna. Maman Kabir ta ce, sallah da farce a hannu, please wannan ba ibada kike ba. Abba MD Bugundo ya ce, yanzu haka zuwa ta yi ta yi, ba za ta iya faɗan sunan wannan masallaci ba ko tarihinsa. Ummi Sambo 142 ta ce, ba ku gaya mata sallah da fisnel ba ta amsuwa ba ne? Wannan kin je yawo kawai. It is Fulani Official 001 ya ce, har da nail a hannunki, ki ji tsoron Allah. Saudiya ba gidan ubanki ba ne. To Allah ya kyauta. Da wannan muke fatan idan wannan ne kada ka na farko a cikin wannan tayata mai albarka, muna da buƙatar ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirin a kudu shi. Don ka riga daga na'urar sanarwa na so ka like sannan comment da ra'ayinka. Mun gode.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.